الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi. A shekarar da ta gabata kwana a cikin wannan sura farkonta, wannan aya ta wa'atun nisa a fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakulu wa hani'an mai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa atun nisaa sadaqatihinna nihla, ku bawa mataye sadakinsu, wato kyauta da daɗin rai wadda Allah Tabaraka wa ta'ala shine yayi yarji da a ba su wannan sadaki. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, idan rayukansu suka daɗaɗa da baiwa gare ku da wani abu daga sadaki da kuka ba su, to fa kuluhu, ku riƙa, mana ku riƙi wannan abin da suka yi muku baiwa da shi, hani'an mari'a, yana halin kasancewarsa halal tsarkakakke gare ku. Wannan aya tana tattauna wata matsala ce. Matsalan shine mace ta yi maka kyautan sadakinta, wato ka bata sadaki kai miji, sai kuma ita macen ta ɗauka a cikin sadakin nan ta baka wani abu ko ta baka sadakin. Gaba ta biyu kenan daga cikin abin da aya take tattaunawa. Amma dai gaba ta farko shine saduqat jam'i ne na saduqatu, wanda yana nufin sadaki. Magana kuma a nan Allah yana magana ne da mazaje, cewar ku bawa mazaje ko ku bawa mataye sadaki, ku maza in za ku aure su. Ina ga ka cire wannan abar sai ka mayar mic. A sai na Abdullahi dan Abbas shine ya faɗa daga Taratu dan Du'ama da Ibn Zaidin da Ibn Jurayjin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da su bayar daga sadaki kyauta daga gare su ga matayensu. Wani ƙaulin kuma aka ce zancen ba ga mazaje ake yi ba, to a cire. Zancen ba da mazaje ake ba, ana yi ne da waliyai. Yadda ake danka sadakin ‘ya'yansu mata ko wanda suke wa wallai ake dankawa a hannunsu, to aka ce ku ba su sadakin. An gane ko? Saboda haka kada a riƙe, don wasu iyayen sai a riƙe musu, to haƙƙi ne na ‘ya'ya. An fahimta? Yawwa, bai halatta a ci musu ba. Da haka hidab ɗin zai ɗau mutum. Ku bawa mataye sadakinsu, wato kyauta ce wadda Allah ya yanka ya ce a ba su. Ku waliyai ke, ai ku mazaje kenan za ku aure su. Ko kuma kai waliyi da aka danka sadakin mace a hannunka, to kakka ci mata ka ɗauka ka bata. Duka ayar za ta ɗau wannan, kamar yadda Abu Salihin Ya faɗa a wannan lokaci, wali sai ya riƙe sadakin mata sai ya hana ta, yarsa ko wata wanda yake wallaci sai ya hana ta. Na haka sai aka hana su da hakan, aka umarce su da su ba da sadakin zuwa gare su. Wanda a zamanin jahiliya ake yin wannan abu. Na ayar ta nuna wajabcin ga mace, wannan ko ijma'i ne, babu saɓani a kansa. An fahimta? Sai ko abin da aka rawaita daga ahalin Iraq cewa shi shugaba idan ya aurawa bawansa baiwarsa, kuyangarsa, to wai wannan babu sadaki. Amma wannan shi ma magana ce wanda take rinjayayya, an rinjaye ta. Abu na uku, nihila ɗin nan da aka ce nihila kyauta ke. To me ake nufi da kyauta a nan? Shi sadaki kyauta ce daga Allah Maɗaukakin sarki zuwa ga mace. Da aka ce fa in ɗibna lakum an shay'in minhu nafsan, shine mas'ala ta biyu da ayar ta kunsa. Shine nan Allah yana magana da mazaje. Aka ce idan ita mace ta ɗau sadakinta ta baka, to fa kulu, ku ci, ku karɓa, hani'an mari'a, halal ne, wato tsatsarka gare ku, bai da wata matsala. Abu na biyar, malamai sun gamu cewar mace wadda ta mallaki lamarin kanta, idan ta ba da sadakinta ga mijinta, hakan ya zartu, babu kuma kome gare ta cikinsa. Ba za ta ce kuma ta fasa sai an biya ta ba, inda ta riga da ta bayar. Yauwa, mutum ɗaya kam cikin manyan maluma shine yake ganin tana da ruju'i, wato Shuraihu kenan, alƙali Shuraihu, alƙalin na zamanin Sayyidina Ali, wanda yake mai cike da adalci, Allah ya ƙara mishi yarda. To yana ganin cewa tana da ruju'i a kai, amma dai wannan shi ma matsala ce wanda aka rinjaye ta, inda ta riga ta bashi, magana ta ƙare. To in ta sharaɗi lokacin da za a ɗaura auren, ta ce da sharaɗi ba zai ƙara mata aure akan auren ba, ta ce zan rage maka sadaki, sadaki za ka ba da kaza, to zan rage maka, amma da sharaɗi ba za ka yi min kishiya ba. Sai kuma daga baya sai ya zo ya yi auren, menene? Ibn al-Qasim ya ce fala shay alai, yau ba komai akan shi. Me yasa? Bi annaha sharadat alaihi ma la yajuzu shar'u, domin ta sharɗanta mai abin da wato sharɗanta shi din bai halatta ba. Kamar yadda ahalin Barira suka sharɗanta cewar ta na Aisha ta ‘yanta ta, amma kuma wallaici na wanda ya siyar da ita ne, nasu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya inganta cinikin, ya ɓata sharaɗin. An fahimta? Yawwa, ta ce wato na yi mukataba da ahalina a bisa ukiya 9, da haka ki taimaka min. Sai ya ce ki je ki gaya musu in sun so zan ba da ukiya 9, amma ni ce zan riƙi wallaicin. Ta ce to, da ta je ta gaya musu sai suka ƙi yadda, suka ce ba su yadda ba, sai dai wallaici ya zama nasu. Lokacin da ta dawo ta zo ta gaya na Aisha, sai aka yi dace shugaba alaihi salatu wasallam yana nan. Sai ta gaya mata cewa ka kin ji sun ce ba su amince ba. Sai Annabi sallallahu alaihi tambayi ba asi me ke faruwa. Sai ta Nana Aisha ta gaya mata cewa ahalin Barira ne suka tura mata fansa na ukiya 9, ta fanshi kanta ta zama ɗaya. Na ce zan biya, amma ni ce zan yi wallaici, sun ce a'a, ba su yadda ba, sai dai wato wallaici ya zama nasu ko da na biya. Annabi sai ya ce mata ishtariha wa atiqiha washtariqi lahum alwala'a fa innamal wala'u liman a'taqa. Ki siya, ki yanta ta, ki sharɗanta musu wallaici. Ai wallaici ya tabbata ga wanda ya yanci ne. Shikenan ana yi ta siya kuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa a kafa mishi mambari. Yawwa, ya fita alaihi salatu wassalam, ya kudu ba ya yabo ga Allah da abin da wato Allah ahali ne a yabe shi da wannan. Sai ce amma ba'adu, bayan haka, ma balu aqwamin, me halin mutane ne, yashtariduna shuruɗan, suke sharɗanta sharɗan da laysat fi kitabillahi, Babu wannan sharuɗa a cikin littafin Allah, babu wannan sharuɗa a cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sharaɗin da aka sharɗanta babu shi a Qur'ani, babu shi a hadisi, ɓatacce ne, ko da sharaɗi 100 ne kuwa. Biyan Allah Tabaraka wa ta'ala shi fi dacewa, cika sharaɗin Allah shi ne fi dacewa. Sai ya ce daga yanzu innamal wala'u liman a'taqa. To gini da wannan hadisi, sai suka ce idan mace ta ce za ta rage maka sadaki amma ba za ka mata kishiya ba, to wannan sai kuma bayan kayi auren kuma sai kai mata kishiya, to wannan sharaɗin ba komai da ta sharɗanta maka abin da bai halatta ba. An fahimta? Ya ba wani mayarwa ai. Eh, ai ba sharaɗi ne wanda aka sharɗanta shi ba akan ba. Gini da wannan hadisi na Sayyida Barira, har yau akwai dalili a wannan aya cewa yanci baya zama wa sadaki. Kana da baiwa ka ce ka yanta ta, ka sanya yanta ta ya zama sadaki, wannan baya zama sadaki, duba da umarnin wannan ayar wa atun nisaa saduqatihinna nihila. Illa iyaka akwai Ahmadu dan Hanbali, Ishaqu dan Rahawiya da Yaqub suna ganin cewar yanci yana iya zamowa sadaki ga baiwa, kuma a yi aure akan haka ba tare da an bata komai ba. Sai dai Imamu na Imamu Daril Hijira, Imam Malik, Allah ya kara masa ya sanya yancin ta ya zama, suka kafa hujja da wannan Ahmad Hanbali da Rahawiya. Annan Nabi sallallahu alaihi wasallam kana maksusan fin nikahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance abin keɓancewa aure da an ya tazawwaja bi ghairi sadaqi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya matsayin aure in ya nufa sai da sadaki. Yawwa, ya sadaki da ba sadaki duk shikenan sai aure. Alaihi ya ce wa qad arada Zainab fa harumat ala Zaid da kala alaiha bi ghairi waliyyin wala sadaqi. Gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nufi Sayyida Zainab, ko ya aka yi? Ai kawai shikenan ya tare da ita ba sadaki ba wali. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka. Yau da haka kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya illa mari ya zama haka kenan, wata hadisin bai zama hujja ga wanda suke ganin za a yi sanya yanci ya zamo a sadaki ba. Ko kuma na tara kenan, fakuluhu, ku ci. To batun ci ɗin nan da aka ce ku ci, ba ne, an halatta muku. Fakuluhu ai ba cin kuɗi ake ba, sadaki ne ka bata aka ce ku ci, ma'ana an halatta muku ku yi amfani da shi. Shine abin da ake nufi ta hanyar duk da ya kamata. Kamar yadda aka ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi budunihim nara. Kaga innal ladhina ya'kuluna an yi ibara akan akulu ne, amma me ake nufi? Ana nufin kawai amfani da shi, ba lallai wai sai a abinci ko a abu makamancin haka ba. Hani'an mari'an, an masa nasaba akan hali daga hali na kuluhu halata kaunihi hani'an mari'an. Wasu ka ce kuma na'ati ne na masdari mahzufi, wai fakuluhu aklan hani'an mari'an, ma'ana dai da daɗin rai kuma abin da yake an halatta muku shi. Eh, na'am.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Naziru. Can za ku ɗan ɗaga ya zama ta yi ƙasa a ɗan ɗaga. Eh. To, wannan aya kuma tana da yawa yayi matsaloli guda yayi, tana da matsaloli guda 10, kamar yadda wato mun fi karkata ɓangaren masail na fiqh a cikin tafsirin namu. Allah ta'ala ya ce wala tutu sufaha amwalakum lati ja'ala Allahu lakum yarzuquhum fiha wa ksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Ku ba wa wawaye dukiyarku. Wawaye, suwaye wawaye?
Amwalakum, dukiyarku. Sai aka ce kuma allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya da ita. Warzu ya ta ciki, wa suhum, ku da su, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku ga musu magana mai kyau. To kuma sai aka ce dukiyarku, ba dukiyarsu ba. An fahimta? To, abu na farko da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da cewa a bawa marayu dukiyoyinsu, wa atul yatama amwalahum, ko sannan a ba da sadaki zuwa mataye. To sai Allah zai yi wani bayani a nan. Ku ba marayu dukiyoyinsu, ku ba wa mata sadakinsu. Kai waliyi ka mace sadakinta, kai miji kaka riƙe wa mace sadakinta, ko sannan kai mai riƙon maraya kaka riƙe wa maraya dukiyarsa. To sai Qur'ani zai koya mana yaya za a riƙe dukiyar, yaya za a ba da dukiyar. A nan sai Allah ya bayani cewa wawa wanda bai mallaki hankali ba da wanda bai balaga ba, la yajuzu daf'u malihi ilayhi, bai halatta a bashi dukiyarsa ba. An fahimta? Kaga kenan kai waliyi ana gaya maka, idan yarinyar da kake riƙon sadakinta in bata iya kyautata riƙe dukiya ba, to ka iya alkinta mata, a riƙe mata ya zama ta amfani dukiyar ta hanya mai kyau. An fahimta? Kai ma wanda kuɗin maraya yake hannunka, idan bai mallaki hankalin shi ba, kai ma ka ci gaba da riƙewa, ka ci gaba da monitoring, wato jagorancin dukiyar, dan a kiyaye masa ita, dan ka a bashi ta ya tozarta. Malamai sun gamu, ko kuma ayar sai ta yi nuni afsa tabbatar wasiyi da waliyi da kafili ga marayu. Wasiyi shine wanda lokacin da ka zo mutu kai sai ka dan kai wasiya ga al'amarin ƴaƴanka ya koma hannun wani. An fahimta? Kafili shi ma wanda yake malamunci kenan, wanda zai kula da harkar, wanda zai raini maraya, ana wa kafilul yatimi ka hataini, ko sannan da wali. Malamai sun gamu, wasiya ana yin ta ne zuwa musulmi ɗa amintacce adali. Zaka danka wasiya a hannun musulmi, ba kafiri ba, ɗa ba bawa ba, amintacce ba wanda ba amintacce ba, adali wanda yake ba adali ba. Saboda haka hannunsa za a danka wasiya mai waɗannan sufofin: dukiyata ta guri kaza, ina da dukiya abu kaza, ina da dukiya abu kaza, ina da bu kaza, na yi wasiya za a cire a yi kaza da shi, abu kaza, abu kaza, a yi kaza da shi. To sai a danka mishi. In an danka mishi, shi kuma in ya cika waɗannan sifat ɗin, to sai ya zo ya gabatar: ga yadda muka da mamaci kafin ya rasu, ya ce mun gidansa na guri kaza ga yadda za a yi, abu kazansa na guri kaza ga yadda za a yi. Shikenan sai a saurare shi. Inda suke saɓani shine sai matar mai gida ta ce ai ya bar wasiya ya ce kaza kaza, ko kuma wata mace haka aka ce shin mace tana zamowa wasiya? A mafi yawan malamai suka ce alwasiyatu ja'izatu, ita ma wasiya ga mace halal, domin sai na yi wa Nana Hafsatu wasiya a yarsa kenan. Haka sai na Abubakar ai ya gaya wa Nana Aisha, ko Allah ya kara mata yadda, cewar na baki dabinai baki ɗauka ba, gashi zan yi wa fati, gashi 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 gashi, amma dai ki kula da ƴan uwanki maza biyu, kula da ƴan uwanki mata guda biyu, ko hadisin karama sai na Abubakar, Allah ya kara mishi yadda. Saboda haka sai na Umar ya yi wa Nana Hafsatu wasiya. Saboda haka da wannan wasu ke ganin ita ba mace iya mata wasiya. Kamar yadda muka ce a sufaha ɗin nan da Allah ya ce ka a ba su kuɗi, to su waye? A suratul Baqara mun yi bayani akan wato me ake nufi da as-safahu a luga. Amma a nan sufaha'u din da ake magana da Allah ya ce ka a ba su, suwaye? Sa'id ibn Jubair ƙwarai sai ya ce humul yatama la tu'tuhum amwalikum. Marayu kenan ake nufi.
Kakku ba su dukiyoyinku. Za mu zo kan me yasa ake danganta dukiyar ga shi wanda aka danka hannunsa ba ga su marayun ba. A Nuhas ya ce wannan shine mafi kyan abin da aka faɗa a cikin ayar. Abi Malik ya ce humul auladu sighar, sufaha'u ɗin nan su ne ƙananan yara. Kada ku ba su dukiyarku su ɓata ta ku wanzu ba ku da kome. Mujahid ya ce mata ake nufi, amma wannan maganar take Nuhas ya ce bata inganta ba. An rawaita wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi da ku bawa wawaye dukiyarku, wawaye su ne wanda ba su iya ba su san babin kasuwanci ba, ba su san babin buyu'a ba, to kakka ɗau kuɗi ka ba su su juya maka. Ina fata an fahimta. Mene? La tadfa malaka mudarabatan ila wakilin la yuhsinu tijarata. Kakka ɗau dukiyarka ka bayar da ita mudaraba zuwa ga wakilin da bai iya kasuwanci ba. Suka gaba hujja da maganar Sayyidina Umar, Allah ƙara mishi yadda, ya ce mallam ya tafaqqa fala yatajir fi suqina. Wanda duk bai je ya koyo ilimin fiqihu na cinikayya ba, to kai ya zo kasuwar mu ya mana ciniki. A baje rumfunan, ya dinga baje rumfunan wanda ba san fiqihun siye da siyarwa na musulunci ba, sai a baje rumfarka sai ka je ka koyo. Sannan da haka sai suka ce wala tu'tu sufaha amwalakum. Nan as-sufaha, kaga in aka fassara ta a wannan fassara, wannan mukhataban da aka yi ko kuma wannan mulkin da aka danka da dukiyarku, kaga shikenan nan wajahin ya fita. Kada ku bawa wawaye. Waye su waye wawaye? Wanda bai san kasuwanci na musulunci ba, to ku ba su dukiyarku su juya muku ita. An fahimta? Kenan asuba sun zama me? Aljuha bi ahkamil buyu'i, wanda ba su san hukunce hukuncen buyu'a ba. A shirin funan da za a rushe suna da yawa kenan a yanzu. An fahimta? Eh, me yasa? Saboda ai riba za a ci ne, za a ci riba, za a ci haram, za a ci ba abin da ba za a ci ba in dai ba a ci ƙwarai kuwa. Za da kai ta yan dabarbaru yadda za a yi dai riba ta shigo. Alal aƙalli za ka dinga ma laisa indaka, kayi na yi kenan. Za ka sai da abin da ba za ka ɗau lamuninsa ba, abin da shari'a ba ta yadda ba. Wala riba ma lam yudman ko ma la yudman. Musulunci bai daka ci riba akan abin da ba za ka ɗau asararsa ba. An fahimta? Musulunci bai daka ci riba akan abin da ba za ka ɗau asararsa ba. Na yawwa yawwa, na'am, madarar zuwa gare shi. Na'am, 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 na'am. To abin da ake nufi, kamar ita wannan madarar, in an ba to ka karɓo ta da hannunka. Idan ta da hannunka, kaga a nan da za a kaddara ta ɓata, kai ne za ka lamunta. To a nan shari'a ta abin da ba a yadda ba shine kaya suna wani guri, kwastoma yana wani guri, ga kaya ga mai kaya a can wani guri, ga kwastoma yana can wani guri, kai kuma kana gida a zaune, sai a tura maka kaya, sai ka tura masa, sai a turo maka kuɗi, sai ka zara riba ka yi ka tura mai kaya. Shine shari'a ba ta yadda ba. Dan a lokacin da kayan suke gunsa, da za su ƙone, kai baka san bihin ba, ba abin da ya dame ka, dama ba su zo hannunka ba. Shine wala riba ma an fahimta? Wannan ribar shari'a ba ta yadda da ita ba. Da sauran babobi na ciniki wanda ya buɗe masail da abubuwa duka, wato abubuwa ne da ciniki. To da haka ala ayyi halin, daga cikin fasarorin da aka yi wa asufa ha'u, An mata fassara da wanda bai san hukunce hukuncen kasuwanci ba, kakka bashi dukiyarka ya maka mudaraba. Ita ba mudaraba ne, kai ne kake da kuɗi, sai ka ɗauka sai ka ba wani wanda ya san kasuwa. Idan ka bashi, a yi tsari cewar in an siyar da kayan nan za a kasa uku, riba ka ɗau ɗaya, shi ya ɗau ɗaya ɗaya, kuma a bar dukiya ɗaya. Wannan shine mudaraba. To wanda duk bai san hukuncin siye da siyarwa ba, aka ce ka ɗau dukiyar ka ka bashi, domin za a je a kwarmata a yi kasuwancin da kuma bai da tsarki, kuma a kawo maka kuɗin da ba su da tsarki. An fahimta? Su zamo ana cin haramun. Wannan yana daga cikin fasaro. Wasu kuma suka ce kai tsaye a sufa ɗin nan ana nufin kafirai. Kakka ba wa kafirai kuɗi su yi maka siye da siyarwa, su yi maka business, su yi maka kasuwanci. Yawwa, dan haka malai ya ce dan wannan ne malamai suka ƙi cewar a wakilta zimmi, amana kenan, da siye da siyarwa, suka ƙi haka. An fahimta? Eh, ba halal. Yawwa, to shine a Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, sai wata fassara akan safihu ɗin nan, fassara wadda take bi fassara mai kyau da gaske. Sai ya ce as-sufaha huna kullu man yastahiqqu al-hajar. Shi safihi a nan wanda duk ya cancanci a tsara dukiyarsa, ai masa hajaru kawai, shi ake nufi. Kaga wannan sai wala ya ce wa hadha jami'un, wannan ko ya tattare abubuwa da yawa. To shi yin hajaru, tsara dukiya, ma'ana a ce dukiyar wane an tsare ta, ko meye a ciki ba a yadda ba, in ya sai kaya ba su sayu ba, in ya kyauta ba ta kyautu ba, in shine hajaru. To duk wanda ya cancanta a yi masa wannan, to ka a ɗau dukiya kuma a baki. An fahimta? To shi safihu ɗin nan yana da halaye. Akwai halin da ake tsara dukiyarsa a ce in ya tasarrufi a cikinta bai yi ba saboda ƙanƙantarsa, ƙanƙantar shekaru. Akwai kuma hali da saboda rashin hankalinsa, in ma taɓin aljan ko wani. Akwai hali na uku, saboda rashin dabarunsa wajen tasarrufi cikin dukiyar. An fahimta? Kowanne akwai yaro, akwai mahaukaci, akwai kuma wanda babba ne amma dukan hancinsa ake. An fahimta? Babba ne amma bai iya kasuwanci ba. To wayannan ukun duka ana musu hajaru saboda wayannan dalilan. Da haka sai na Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, sai ya ce wala tutu sufaha, sufaha wa kullu man yastahiqul hajara, duk wanda ya cancanci a tsare mai dukiya. Da haka ce tsare dukiya ana yi dan kankanta, ana yi dan gushewar hankali, ana yi dan kuma rashin iya tasarrufi a dukiya. Amma wanda yake ana mishi haƙuri, irin aljani ya make shi ya farka ya make shi, Imam Maliku ya ce wannan ya kyautu kada a tsare masa tasarrufi, don halin da yake kama shi yana saurin gushewa. To da haka kada a yi masa shi. Ana haƙƙin mutum ne shi kansa mai dukiya, akan saboda haƙƙinsa ne za a tsare mai tasarrufi a cikin dukiyar. Wani lokacin kuma saboda haƙƙin waninsa ne za a tsare masa. Wanda ake masa kansa shine wanda muka ambata, mahaukaci, ƙaramin yaro wanda bai iya tasarrufi a cikin dukiya ba. Wanda kuma tsara kuɗinsa a ce an tsare ba a yadda ya kashe kuɗi ba a haƙƙin waninsa, kamar bawa, saboda haƙƙin mai gidansa ya amince masa, midiyan wanda ake bin shi bashi, to ga iya limit ɗin abin da aka yadda ka kashe. Idan albashi ne da shi, za a ce to albashin nan an tsare, kotu ce za ta dinga karɓa, za ta na dinga kaza a ciki, shaura kuma ana ajiye wa masu bashi. A kiyaye mu da bashi. Sai almari, mara lafiya, kowace irin lafiya kake mahajuri ne kai, rashin lafiya kake da kwanta, mahajuri ne kai a lokacin abin da ka isa ka bayar a wannan kwanciyar taka Rashin lafiya shine 1/3 dukiyarka, amma 2/3 ba a yadda ba. An fahimta? Sai 1/3, ka kai ma mahajubi ne. Sai kuma muflisi wanda aka zo wato shi ma bashi an mai waso su duka, an komai na za a dakatar da shi, komai nashi a sa shi a kasuwa dan a biya bashi. To shi ma wannan ne ba dan kansa ba, dan haƙƙin waninsa. Kuma mace, miji saboda haƙƙin matarsa. An fahimta? Yana da albashi a wata, amma sai a je gidan ba cin yau ba cin gobe ba, kuma an duba albashin nan da ake bashi ya isa a samu ci da sha da haƙoƙinta. To ina yake? Sai a ga almubazzaranci yake da su. To alƙali na da dama ya hajaru, ya tara kuɗin, ya ce albashin yanzu kotu zai dinga zuwa. In ya zo, idan 20,000 take buƙata wanda zai mata a wata, da haka sai alƙali ya cire 20,000 a albashin ya bata, shawara kuma a ce ya zo ya dinga karɓar 200 misali, ana bashi dan ka a bashi duka ya je ya harkintar tayo shaye-shaye yake ko wani abu yake da kuɗin wanda bai abu, to sai a dinga ɗan tsakura mai gwargwadon yadda zai iya buƙatar da zai yi haka. To shi ma za a yi masa hajaru dan me? Dan haƙƙin waninsa, matarsa kenan, dan haƙƙin kansa ba. Ina fata an fahimta. Ƙaramin yaro da mahaukaci, wannan babu saɓani cikin yi musu hajaru. Shi kuma babba mai shekaru, saboda baya kyautata siye da siyarwa, da haka sai a yi masa a cikin, kuma ba amince masa ba, zai iya halakar da dukiyarsa idan aka bashi yana yin tasarrufi a cikinta. Da haka sai a yi masa hajaru dan wannan. Shi ko wanda ya jahilci hukunce-hukunce na ciniki, ko da ke ba a yi masa hajaru ba, saboda yana iya haɓaka dukiyarsa, yana kuma da dabarun yadda zai yi kasuwanci, to amma dai ba za ka ba shi dukiya ya juya ba, saboda bai san kasuwanci ba. Ƙwarai kuwa, sai a yi mai. To wannan kam abin da bai sani ba, ya iya kasuwanci, ya iya tara kuɗi, ya iya kiyaye dukiya. Matsalan dai kawai bai san siye da siyarwa ba, balle ya san wannan cinikin ya halatta, wannan cinikin bai halatta ba, wannan cinikin ya halatta, wannan cinikin bai halatta ba. To shine nan wala tu'tu sufaha. Kaga kenan in muka tashi sai mai mata fassarar da Abu Musa al-Ash'ari yayi, ya ce as-sufaha kullu man yastahiqul hajara. Kaga kowa ya shigo kenan, har marayun in sun zama kananu kada a ba su dukiyarsu. Abu na uku, ayar ta nuna halaccin yin hajaru akan shi safihi, saboda faɗin Allah wala tu'tu sufaha amwalakum. A wani wajen Allah ya ce fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan aw da'ifan. Saboda aka tabbatar da wallaci akan safihi kamar yadda aka tabbatar da wallaci akan da'ifi, rarrauna kenan. Abu na huɗu, shin ayyukan shi safihu kafin a yi masa hajaru yaya suke? An fahimta? Kafin liman, kafin alƙali ya ce ya yi wa safihi hajaru, da abin da ya a baya ba dama a yi rujui. An fahimta? Sai bayan alƙali ya masa hajaru. An fahimta? Eh, ta yi safihi ne kuka kashi guri, shinkafa ana sai da ita 30,000, shi kuma ya siyar 2,000 duka, ba a yi ma hajaru ba. An fahimta? To in dai ba wannan shaidar, to shikenan ba ruju'i akai, illa iyaka babu ruju'i akai. In dai kun ba shi dama ya siyar a haka, shikenan. Ina fata an fahimta. Amma daga sanda alƙali ya buga masa cewa an masa hajaru saboda ga larura da take tattare da shi, to da abin da yayi za a yi ruju'i akai, kamar da Imam Malik ya faɗa. Amma Malam Asbagu a cikin Malikiya ya ce in dai abin da ya yi ɗin ya saba da hankali, a hankali ba zai yi ba, to akwai ruju'i a kai. Kamar kaga wannan kenan, shinkafa ana sai da ita 30,000 30, ya siyar da ita 2,000, ka san wannan akwai magana. An fahimta? To sai a koma. Abu na biyar, shi babba wanda ya shekaru an masa wannan hajaru a ce an yi masa dukiyarsa bai yadda a yi tasarrufi ba.
Ana masa, inji jamhurul fuqaha. An fahimta? Sai dai Abu Hanifa yana ganin a'a, ba a yi masa hajaru. Domin da suke kawowa, suna kawo hujjar wanda ya zo ya ce, ya Rasulullah alaika salam, in na yi ciniki ana dukan hanci na. Ce to shikenan, yanzu abin da zaka yi, idza baya ta fa kullu khilabata ko yawwa, in kai siyayya ka ce to kaga inda yaudara ko da zan dawo kenan. Saboda haka sai aka sa mishi wannan sharadin. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wala tu'tu sufaha amwalakum, kada ku bawa wawaye dukiyarku allati tusulu biya umurakum, wanda kuke gyara al'amuranku da ita, su tsaya a kanta tsayawa. A nan warzuquhum, kai warzuquhum fiya, ko ku azurta su cikin ta, wala ku sanya gare su a cikin ta, ku sanya wani abu na arziki gare su a ciki, ko kuma ifrudu lahum fiya, ku yanka musu wani abu na arziki a ciki, wa kusuhum, ku tufatar da su, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, sannan ku gaya musu magana, magana wadda take ma'arufiya, wadda take a bar sani. To wannan ya zamo dalili a bisa wajabcin ciyarwar ɗa akan uba da kuma ciyarwar mata akan miji. Wannan duka ya nuna haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalus sadaqati ma taraka ginan. Yawa, wa mabibiciyar sadaka wadda ta baka cikin wadata, wata makana zahar ginan, wadda aka yi ta bayan an wadata. Wal yadul ulya khairun min yadis sufla, hannu na sama yafi na ƙasa. Wabda bi man taqulu, ka fara da wanda ka iyalta. Yawwa, taqulul mar'atu, kana da sai imma an tu'imani wa imma an tutalliqani, ko ka ciyar da ni ko ka bawa zai ce da baban mai shi a ɗi'imni wasta'amilni, in dai kana so in maka aiki to ka bani abinci. Da mahaifi a ɗi'imni, ka ciyar da ni, ila man tad'uni, in baka ciyar da ni ba gunwa zan je in nemi ciyarwa? Suka ce Abu Huraira wannan kaji shi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce a wannan yana daga cikin buhun Abi Huraira. Mana wannan ƙarin da ya cewa mace za ta ce ka ciyar da ni ko ka sake ni zuwa ƙarshe daga cikin magana sani radiyallahu anhu. To abin da suka ce, idan ɗa ya isa haddin girma, ya balaga kenan, to shi kuma yaya ciyarwarsa? Shin uba zai ci gaba da ciyar da shi ko a'a shi kenan ya fita daga layin ciyarwa? Ya isa girma amma bai da dukiya, bai da harkar da zai samu dukiya. Sai suka ce, jama'a daga malamai suka ce alal abi an yunfiqa ala waladi, wajibi kan uba ya ciyar da ɗansa namiji hatta ya hatalin sai sun girma, sun isa wato haddin girma. Wajibi kan uba ya ciyar da ƴaƴayensa mata hatta ya tazawwajina, har sai sun yi aure, wai dukala bihinna, a tare da su. To in miji ya sake ta bayan an tare ko ya mutu ya batta, fala nafaqata laha ala abiha, wannan babu ciyarwa gare ta akan babanta. In kuma ya sake ta gabanin a tare, to fahiya ala nafaqata, tana nan kan ciyar wannan dai, uba shi zai ci gaba da ɗawainiyarta. An fahimta? Shi kuma ɗan ɗa wato babu ciyarwa gare shi akan kaka, jika kenan. An fahimta? Babu ba wajibi kan kaka ya ciyar da jikansa. Amma wasu jama'a suka ce yunfiqu ala waladi waladihi ta yablugul hulma wal mahida. Kaka in ba uba zai ciyar da jikansa namiji har sai ya balaga, mace har sai ta fara al'ada. Sun la nafaqata alai, daga nan kuma ba zai daina ciyarwar, shi ya je ya nema. An fahimta? Ita kuma an aurar da ita shikenan. Illa an yakunu zamna, sai dai suna da larurar wadda ba za su iya yi wa kansu kasabi ba, ba za su iya cutuka irin wanda ba zai yi su iya wani abu ba na larura. To da haka wannan yana kansu. Yawwa, yana kan shi kaka din ya ciyar. Da haka wannan shine abin da duka ayat take nunawa a mas'ala ta 10, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu magana mai kyau, ma'ana dai tattausan zance da alƙawari kyakkyawa. Me ake nufi da shi qawlan ma'rufa? Ma'ana ku musu addu'a, ku dinga musu addu'a, kuna Allah ya muku albarka, Allah ya kiyaye ku, Allah ya muku kaza, haka dai. Kuma kana gaya musu cewa wane ka wannan dukiyar taka ina kulan maka da ita ne Ina maka saboda gabanka, ina so ka amfana da ita, kaza kaza kaza. Haka dai maganganu masu kyau, ko kai musu alƙawari mai kyau, wane da ka isa, in dai ka kai lokaci kaza zan ɗau dukiyar nan in baka. In arshattum da fa'ana ilaikum amwalakum, da kun nutsu za mu ɗau dukiyar ku ba ku, ba abin da za mu yi da ita. An fahimta? Shi ne qulu lahum qawlan ma'rufa.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.
To, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wabtalul yatama hatta idza balagu nikah, ku jarrabi marayu, ku jarraba marayu ku gani, hatta idza balagu nikah, as idan suka isa aure, to fa in anastum minhum rushdan, in kun hangi, shine anastum ai absartum, in kun hangi rushudu daga gare su, fadfa'u ilaihim amwalahum, ku ba su dukiyarsu. An fahimta ku? Anasa min janibi duri naran ai absara ko ya hango, to shine in kuka hangi rushidan daga gare su, to fadfa'u ilaihim amwalahum, in kun ga salaha cikin su a addinin su da dukiyarsu, ku ba su dukiyarsu ba tare da wani jinkiri ba. Wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbur, kada ku yi gaggawa cikin ciyar da ita da ku almubazzarantar da ita, kuna masu faɗi zuwa gare su, ma'ana kuna masu faɗin cewar ai za mu ciyar kamar yadda muke so gabanin marayun nan su girma su ƙwace ta daga hannunmu. Kar ku faɗa ka ya zama za ku yi ta ƙoƙarin yadda za ku yi kuna amfanuwa da wannan dukiya, kuna ta ci, kuna cin abin da kuka ga dama a cikin dukiyar nan, kuna tsoron kar su girma, ma'ana dai ku more kafin su girma. Allah ya ce kar ku faɗa haka, kar ku yi haka. Wa man kana ganiyan falyasta'fif, wanda ya kasance mawadaci ne daga cikin ku, ya ku waliyai da aka danka dukiyar marayu a hannunku, to ku kame gabarin dukiyar maraya. Kada ka ɗau lada akan wasiyar da aka yi maka ta kula da dukiyar, kan ma ka ɗauka in dai ka wadata. Wa man kana faqiran, wanda kuma ya kasance mabukaci ne, to falyakul bil ma'ruf, ya riƙa gwargwadon bukatunsa na larura, gwargwadon ladan aikinsa. Fa idza dafa'tum ilaihim amwalahum, Allah ya ce in kuka iza dukiyarsu gare su kuka ba su, to fa ashhidu alaihim, ku kafa shaida kan hakan a kansu dan kada su Musa karɓarta. Wa kafa billahi hasiba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya isa mai hisabi, ya isa wato mai kula da al'amuran bayi, da abin da suke yi ba wani abu da ya fauce masa tabaraka wa ta'ala. Wannan aya ita ma ‘yar uwar wato ta bayanta ce. Na farko aka ce wabtalul yatama, ku jarraba marayu, al-ibtila wal ikhtibar. Wannan aya tana magana ne ga gabaki ɗayan wanda aka danka dukiya ta marayu a hannunsu. An ce ta sauka cikin Sabitu ɗan Rifa'ata da amminsa. Shi Rifa'atu ya yi wafati ya bar ɗansa yana ƙarami. Saboda haka shi ammin Sabitu sai zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah alaika salatu wassalam, inna ibna akhi yatimun fi hijri, ɗan ɗan uwana maraya ne cikin kulawata, fa ma yahillu li min malihi, to me ya halatta gare ni cikin dukiyarsa, wa mata adfa'u ilaihi malahu, kuma yaushe ne zan ɗau dukiyar shi in bashi? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya. Magana ta biyu, me ake nufi da jarrabawar? Yawa, ku jarraba.
Yaya za a jarraba? An fahimta? Sai suka ce abin da ake nufi huwa an ya ta'ammala alwasiyyu akhlaq yatimi. Kai da dukiyar maraya take hannunka, ka lura da ɗabi'un marayan da yake hannunka. Wa yastami'a ila agaradihi, kuma kana dan buga cikin sa ka ji manufofinsa, me yake so ya cimma a rayuwa, kuma in ya samu kuɗi me zai yi. Fa yahsulu lahul ilmu bi najabati. Idan ta dalilin haka fa yahsula kenan, fa'u sababiyya, ta dalilin haka sai ka ta nan zaka iya gane najaba, zaɓuwar tunaninsa, wal ma'rifatu bis-sa'i fi masali, sannan zaka iya gane cewar eh lalle wannan zai iya yin kai kawo cikin tabbatar da abin da zai zama masa amfani, wa dabdi mali, kuma zai iya kiyaye dukiyarsa, wal ihmalu lidhalika. Ta hakan zaka iya gane kuma in ka bashi ma wannan watsa dukiyar zai ta hanyar jarraba haka. Wannan in ka samu kuɗi me zaka yi? Ko yanzu a ce an baka miliyan 1, me zaka yi? An fahimta? Sai ka ji ya ce ai zan sai iPhone ne wayan nan ta 500,000, sannan zan sai ka ce to da saura. An fahimta? Sai a daɗa bari sai wani lokacin. Yau wato alektibar kenan, shine hanyar da jarrabawa da Allah ya ce a jarraba. An fahimta? Yawwa, hatta idza balagun nikaha alhuluma, in sun isa mafarki sun balaga kenan. Wa idza balaga ladufalu minkumul huluma. An fahimta? Ay bulu. So da haka halin aure nikah da bulug yakan kasance da abubuwa guda biyar: uku maza da mata duka sun yi tarayya a ciki, biyu kuma na mata ne ko? Yawwa, shine haila da ciki, wannan ya shafi mata ne kawai. Abu na huɗu shine fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Anastum muka ce absartum wa ra'aytum, in kuka ga wato kuka san shiriya daga gare su. Rushdu ɗin nan salahan fil aqli wad dini, nagarta a cikin hankali da nagarta a addini. An fahimta? Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mishi yadda, musu yadda, da Suddi da Sauri suka ce salahan fil aqli wa hifzil mali, wato nagarta a hankali da kuma iya kiyaye dukiya. A Sa'idu dan Jubair da Imamu Sha'abi, Amiru dan Sharahila kenan, suka ce mutum yakan isa girma gashi har ya tara gemu ma, amma kuma bai da salaha hankali, bai da salaha ta addini. To in ya zama haka ba za a ɗau dukiya a bashi ba. An fahimta? Har sai an ga alamar wannan rushdu ɗin daga gare shi. Abu na shida, idan haka ya tabbata, to ka sani ba da dukiya ga maraya tana kasancewa da sharaɗi guda biyu. Na farko, inasun rishdi wal buluji. Na farko, a ga cewar akwai hankali, akwai addini da nutsuwa, sannan kuma ya kai haddin mafarki, ya balaga. In aka samu ɗaya ba a samu ɗaya ba, to bai halatta a ba da dukiyar, tunda abu biyu aka ci. An fahimta? Wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha, ɗaya kenan. Ba a tsaya iya nan ba, sai aka ce fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Zaka ba da dukiyar maraya ka ɗauke ta ka cokan ka bashi, yana kasancewa da sharaɗi guda biyu ne. In an samu ɗaya ba a samu ɗaya ba, to ba za a bashi ba. Saboda haka in aka samu ya balaga amma kuma ba hankali, to ka a bashi. Ko kuma a'a, ga shi da hankalin amma kuma bai isa haddin mafarki ba, yaro ne, to shi ma ka a bashi, har duka sai biyun sun haɗu. An fahimta? Shine abin da ayar ta nuna mana. Sannan abu na takwas, danka dukiya zuwa wanda aka yi masa hajaru. Shin ana buƙata sai an je alƙali ya tabbatar da cewar wato ya shigo cikin matsalar? Ana alƙali ne zai gwada shi ya ga cewa eh lalle ya kai gwajin da za a bashi dukiyar, ko kuwa? Jama'a daga malamai suka ce ba makawa sai an kai wajen alƙali, alƙali ya tabbatar da cewar eh ya isa rushd ɗinsa, ma'ana ya kai nagarta ɗin da gyara da abu, to sai a bashi. Kamar shi maraya, shin shi ma sai an je kotu an Zaka danka mai dukiya ko kuma yaya, ba sai an je ba, sai an je an tabbatar? To wasu malamai suka ce eh, lallai sai an tabbatar. Ko da kai ka jarraba da kanka kaga cewar zaka bashi, to yana da kyau ka gaya wa hukuma su tabbatar sannan ka bashi. Amma wasu jama'an suka ce zalika mawkulun ila ijtihadil wasi duna an yahtaja ila raf'ihi ila sultani. Wannan kam an wakilta wa kai da aka danka dukiyar a hannunka, da ka jarraba in dai ka ga ya cancanci ka bashi dukiyar, ba a da bukatan sai sarki ya shigo ko alkali ya shigo, kawai ka ɗau dukiyar ka bashi. To in ka ɗau dukiyar ka bashi bayan ka jarraba shi ka ga nutsuwa da hankali, kuma da ka bashi dukiyar kuma kawai sai ya fara taɓargaza, ya fara kuma lalata dukiya, ya fara, to yaya za a yi a wannan? To malamai suka ce shikenan, ada ilaihi, sai a koma a je a daɗa tarewa, a daɗa karɓe 'yan abubuwan da suka yi raguwa. An fahimta? Yauwa, a daɗa karɓewa, a daɗa don ka a bashi ya lalata. Duk da Imamu Shafi'i a ɗayan maganganunsa guda biyu ya ce ba za a bar da koma mai ba. Me yasa? Saboda ai baligi ne akili, an gama da shi, in ya halaka ma dukiyarsa ce. Eh, saboda haka domin ai in yayi furci za a yi masa haddi, za a yi masa kisasi a wannan lokacin, domin baligi ne akili. An fahimta? Duk da abin da ya fi rinjaye ra'ayin Malikiya din da suka ce za a koma masa a tare shi, a daɗa karɓe 'yan kuɗaɗen da suka abu. An fahimta? Amma da abin da zai kiyaye wato baya idan mutum ya mutu babu kamar nagarta. Idan kai nagarta shikenan sai Allah ya zama ya jibinci lamarin bayanka. An fahimta? Idan dukiya ka samu kayi alheri, shikenan Allah zai kiyaye wa bayanka dukiyarsu, ba za ta ɗaiɗaice ba. An fahimta? Amma in ka samu dukiya ka tara ta, ba zakka, ba alheri, ba waye ba waye, shikenan komai kiyaye wadda za a yi sun tozarta ta, a banza za a daidaita ta. An fahimta? Ƙwarai kuwa. Amin. Abu na 10, wasiyi ya halatta gare shi ya aikata cikin dukiyar maraya abin da babansa ma zai aikata a ciki na siyan kayan amfani, bida'a, kaman ko kadara, fili ko gida ko kantina, an fahimta, ko gina kanti ko wani abu, da siye da siyarwa. Kuma in dai juyawa ake, to alayya an yi addiz zakata min sa'iri amwali, kuma ya ba da zakka daga tarsashin dukiyar, ainin wato kuɗi ne ko gona ko dabbobi. An fahimta? Sannan kuma yana biyan duk wani abu da yake ake nema, ko haraji ne na kasuwancin da ake yi da shauransu da ake nema, duka a ciki zai biya, da kuma kimar abin da aka halakar ya halaka a cikin dukiyar a lokacin da ake kasuwancin, wani abu ya halaka, wani duk ba komai da ya rubuta ya ajiye. Sannan ciyarwa da kuma shauran haƙoƙi wanda suke na lazimi. Kuma ya halatta ya aurar da shi a ciki, ya halatta ya biya sadaki a cikin yawwa wannan dukiyar, duka babu laifi a cikin haka. Abu na 11, Allah ya ce wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakburu. Wannan mutum kada ya zo kuma ya ga an ban mai dukiyar marayu, saboda haka yi ta ƙoƙari yana taɓargaza a ciki kafin su girma su wayo su yi hankalin da za su gane an taɓa musu dukiya. An fahimta? Domin Allah yana gargaɗi, wal yakhshal ladina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Kai ma ka kiyaya, kai ma ba za ka ji daɗi ba in ka bar yaranka aka musu wannan abin da za ka yi wa wasu, kai ma ba za ka ji daɗi ba. To falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida ko. Yawwa, saboda haka ga kuma abin da aka tanadar na narko da azaba akan wanda ya ci dukiyar baya. Man kana ghaniyan falyastafi. Anan Allah ta'ala ya bayyana abin da ya halatta gare su na dukiyoyinsu, sai aka umarci mawadaci ya kame gabarin tabawa. Kana da abin da zaka ci ka sha, kai sutura, kai kome, to da Allah dukiyar marayu da kake juyawa ban musu, kakka ɗau komai. Shine aka ce ka kame. Man kana ganiyan falyasta'fif. An fahimta? Ka kame. Shi kan talaka kenan. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf.
An fahimta? Malamai sun yi saɓani wa ake magana, wa ake nufi da wannan aya. Muslim ya fidda hadisi daga Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, cikin faɗin Allah man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, tace ta sauka cikin waliyin maraya wanda yake kula da shi, yake kula da lamuransa. In yana da buƙata ya halatta ya ci a cikin dukiyar marayan da yake juyawa gwargwadon abin da zai ɗauka, amma ya ɗauka a al'ada. An fahimta? Bil ma'arufi, a al'ada, ma'ana abin da a al'adance shi ne in ka ɗauka za a ga cewar babu almubazzaranci a ciki, ba wuce gona da iri, kuma a al'ada wanda ya shiga buƙata irin taka lallai ya taɓa, kuma a al'ada abin da ka ɗauka ɗin ba za a ce masa kaya almubazzaranci ko ka wuce gona da iri ba. Shine aka ce bil ma'arufi. Kenan wannan maukulun ila al'adati, abu ne abun wakilta zuwa al'ada ta kowane mutane. Menene abin da in ka ɗauka a al'ada za a ce nawa ya ɗauka? A ce ai kaza yake ɗauka, a ce eh gaskiya kaza kam wannan yayi, bai wuce gona da iri ba, bai yi barna ba. An fahimta? Shine bil ma'ruf ɗin nan abin nufi kenan, abin da yake wato al'adance bai wuce gona da iri ba. Amin. To daga cikin abin da zaka ɗau dukiyar maraya a ciki, aka ce kamar rance, idan mutum ya buƙata ya biya idan ya samu dama. An fahimta? Dukiyar maraya da kake kula da ita, shikenan buƙata ta sa ka baka da shi, sai ka ranci wani abu cikin dukiyar kai amfani da shi. In kai amfani da shi sai ka mayar in ka samu abin biyawa. An fahimta? Sai ka maida. Wannan yana cikin faliya akul bil ma'ruf. An fahimta? Yawwa, huwal qardu idha ihtaja wa yaqdi idha aysara. Shine rance idan ka buƙata ka ɗauka, in ka samu ka mayar, amma kakka miƙe kafa ta yadda rancen zai taru ta yadda kuma zaka kasa biya. An fahimta? Yawwa, ya zama sai an kai gayar mutukar babu wani masalaki da za a yi sai an taɓa wannan, to sannan ba wai daga kuma kawai buƙata ta tashi sai a ce ai ba. Da haka kenan an ce an wakilta zuwa al'ada, ba za ka ce bara ka ranci kayan kuɗin maraya ka yi kayan sallah, ka yi wa yara kayan sallah ba. An fahimta? Menene kayan sallah? A sa wanda ake da su mana. An fahimta? Yawwa, ba za ka yanki abu ka ce za ka yi layya ba, ka ce bari a ranci kuɗin maraya a ce za a yi layya, ai ba dole ba ce ba. An fahimta? Ba za ka karanci kuɗin maraya ka ce bari za ka je umara ko wani abu makamancin wannan, wannan duk ba za ka yi ba. Abin da ke ya kai labudda, abincin da za a dafa na gobe babu. An fahimta? Kaga kana da buƙata ko ba yadda za a yi, kuɗi babu, shikenan sai ka ɗauka, sai a ɗauka ya amfani da shi. Irin wannan shine falyakul. Ko asibitin gaggawa, larura, rashin lafiya da makamantan irin wayannan, sai a ɗauka ya yi amfani da su. Amma abin da ba wannan ba kam, to a kiyayi tabawa, don istirsali a kai yana sa kuma a ci cin da ba za a iya biya ba. In ba a biya ba kuma wuta wuta balbal aka ci. An fahimta? Allah ba zai bari ba. Shine falyakul bil ma'rufi. Yawwa, fa idza dafatum ilaihim amwalahum, in kun ba su dukiyar su, fa ashidu alaihim, Allah ya kuma shaida sanda za ku ba su dukiyar. An fahimta? Dan faɗakarwa a bisa katangewa da kuma gusarwa ga tuhuma. Wannan kafa shaida an ce mustahabbi ne wajen jama'a daga malamai, domin ita maganar da ake aiki da ita maganar wasiyi ce, dan amintacce ne. An lura? Yawwa, tun farko an amince masa. Da haka in ya zo ya ce kuɗin nan ga abin da ya saura, ga abin da ne, ga abin da ne, ga abin da ne a ciki, ga abin da aka yi, ga yadda suka zama yadda suke a yanzu, to fal qawlu qawlu, ko da ku su sun ja da shi, su masu dukiyar kenan, mu ba mu yadda ba, abin da aka ban mana ya fa haka kaza kaza, alƙali zai aiki da maganar sa ne, domin shi amintacce ne. Da ba a amince masa ba, da ba za a bashi ba. Idan aka yi aiki da faɗinsa, in kuma ya yi wani abu na cin amana, wannan kuma shi da Allah. An fahimta? Yawwa, wannan kuma shi da Allah, Allah ba zai bari ba. Ai amma dai aiki aikinsa ne. To tunda amintacce ne, an amince masa, to shikenan ba dole ba ne sai ya kafa shaida in zai ba wa marayu kuɗin su. An so ne. Yawwa, dan gusar da tuhuma, an so ka kira wani da wani da wani, to kun ji rana kaza ya ban mun kaza, An yi kaza, an sai fili kaza, an sai gona kaza, an riƙe kaza, an aje kaza, an yi kaza, gashi komai ina rubutawa. Yau kuma gashi na tattaro lissafi ya kama kaza, ku zama shaida, gashi zan danka ta a hannun wane dukiyarsa na fita. An fahimta? To wannan mustahabbi ne, shine Allah ya ce fa idza dafatum ilaihim amwalahum fa ashhidu alaihim. In za ku ba su dukiyarsu to ku kafa shaida, duk da akwai wanda suke ganin cewa dole ne sai an kafa shaidan nan a bisa asalin umarni, wanda suke ganin asalin umarni wajabci ne, sai in akwai wani dalili da ya nuna cewar wato ba wajabci din ba ne. Mas'ala ta 16, kamar yadda wasiyi da kafili yake wajibi akan su kiyaye dukiyar maraya su kuma juya masa ita, to haka wajibi su kiyaye shi kuma a cikin jikinsa. An fahimta? Ba iya dukiyar kawai zaka kula da ita ba, hada tarbiyya kuma. Yawwa, hibzihi fi badani, ka kiyaye dukiya bi dabtihi, da kiyaye shi da tattalinsa. Shi kuma jikin maraya fa bi hib, kana kiyaye shi ne bi adabi da ladabi. Kai ya zama na wato an yi wofantar da shi, a damu ya je makaranta ba, ba a damu ya je masallaci ya sallah ba, ba a damu a sa shi ba, ba a damu a hana shi ba. An fahimta? Wannan kada a yi haka, shi ma za a tambaye ka akan haka. In dai ka karɓi wasicin kula da shi, to ka kiyaye dukiyar kuma ka kiyaye jikinsa, tarbiyyarsa, a sa shi a makaranta ya yi karatu, sannan a dinga lura ya je masallaci ya ibada, an ga zai duk wani wanda bai kamata ya bi shi ba a hana shi, da abin da bai kamata ba, abin da zaka kula da shi akan ɗanka, shi ma ɗan da kake riƙa shi ma ka kula da shi a kansa. An fahimta? Na rawaito wani mutum ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina da maraya a gidana, ina ci daga dukiyarsa. Sai manzo Allah ya ce babu laifi, ka ci mana, gaira muta'athilin malan, amma kakka zama kana tara kuɗi da dukiyarsa. An fahimta? Kada ka zamo kana tara kuɗi da dukiyarsa, wala waƙin ma, kada kuma ka dinga kara dukiyarka da dukiyarsa. Yawwa, dukiyarka za ta shiga wani yanayi, ka ɗauko dukiyarsa kana ƙoƙarin ba ta kariya da wannan. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka na ƙarshe, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato Allah ya isa mai hisabi ga ayyukanku, mai sakamako a kanta. A cikin wannan akwai wa'idi ga wanda duk ya musa haƙƙi. An fahimta? Shi yasa aka rufe ayar da ita. Wa'idi ne, ana yin narko ga wanda ya musa wani haƙƙi da yake kansa. Ka zo akwai haƙƙin mutane a kanka, ko dai mata ɗin, ko dai marayu ɗin, ko dai waye mai haƙƙi, ka zo ka musa ka ce ba haka ba ne ba. To ka sani nan duka in an yi, to Allah fa mai lissafi ne. Dalla dalla Allah ya isa mai hisabi. Zai zo ya lissafa duk yadda aka yi. Allah ya san nawa aka ban maka, Allah ya san me kai a ciki, Allah ya san nawa ka ba su, duka ka ba su ko duka ka ba su ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Ma'ana dai in ka tsira a duniya bayan musun gaskiya da kai, to fa ka sani ba za ka tsiran mun ba. Shine aka rufe ayar da wannan, wa kafa billahi hasiba. Da haka wato ita dukiyar rigima ce. Eh, dukiyar rigima ce. In an karɓa sai an ta neman taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala kan kiyayewar. Yawwa, sai ai ta neman taimakon Allah kan kiyayewar. Amma in dai da wanda wani da za a bashi, to ka ce a bashi. Ya bi tun a wancan zamanin ma, balle kuma a yanzu a irin wannan zamanin wanda wasu ƙoƙari suke yi su samo ma a ba su, ko ma na marayun ne su ji na raunana ne, su je su yi ƙoƙarin yadda za su bankara su, su ƙwace musu dukiyoyinsu, saboda wato duniya ta yi nisa, kiyama tana dab da kamawa. An saboda haka wannan shine masailin da suke ƙarƙashin ita wannan aya, kusan ɗaiɗaiɗai guda 17 wanda Al-Qurtubi ya kawo, sai kuma zama na gaba in Allah ya kai mu gobe insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na'am, malamu na wasi. Na'am. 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 Na'am.
Kuma ya kasance ainihin shi hankalin nasa ba zai samu ba.
Na'am. Na'am. Eh, abin da za a yi sai a ci gaba da ciyar da shi a ciki. Ana yi masa tasarrufin dukkan wani bukatunsa na rayuwa, abin yawwa na rayuwarsa, cinsa da shansa da suturarsa da lafiyarsa da walwalarsa duka, sai a dinga juya masa. Ana abin da za a yi zakka ne, ana masa zakka, ana Ana kula da dukiyar, ba za a ɗauke ta a danƙa mai ba, saboda illar da ta sa aka sa ka riƙe mai bata gushe ba. Ta kai fa in anastum minhum rushdan wabtal ya ta hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan. Sharadi biyu ne zai sa ka bawa wanda kake riƙe da dukiyarsa a hannunsa. Na ɗaya ya girma, na biyu kuma akwai rushudu. Rushudu ɗin nan suka fassara shi da salahan fil aqli wa salahan fid dini, gyaran hankali da kuma gyara addini. Kaga dalilin da yasa aka illar da ta sa aka hana shi kuɗin har yau bata guce ba, shine kaga kenan ba za a bashi kuɗin ba. Da haka za a ci gaba da kula da su, ana masa bukatunsa a ciki. An fahimta? In ya mutu kuma na magada ne wanda za su gaje shi, yan uwansa da suke nan su gaje shi a cikin dukiya. Eh, wallahu a'lam. Amin. Amin. Amin.
Sallah ta daren yau raka 10, ko ta raka Fatiha ɗaya, isa zilzilatul ardh zilzalaha 10.
Sosai.
Imani da a karanta ya sai wanda ya haddace Fatiha sai karanta Fatiha ko kuduwar da sallah raka 10, sallama biyar, ko ta raka Fatiha ɗaya, isazul ko kuduwar ko isa da 10.
A wacce?
Ina iya ba karanta ya sai. Alhamdulillah.